Ƙasarmu ta Nijar ta samu kanta cikin jarabawa ta juyin mulki da aka yi. To kuma kun san dole dama irin waɗannan abubuwan abu yana zuwa da nashi matsalolin. Mu dai abin da muke da imani shine Allah baya kuskure, sannan Allah baya sabon aiki. Duk abin da kaga Allah na gudanar da shi a rayuwar nan ta duniya, yana gudanar da shi ne saboda yana da alhikimatu tamma, sannan yana da alhujjatul baligha. Mun yi nasihohin da za mu yi, kuma mun nuna damuwarmu dangane da alaƙarmu da mutanen Nijar, la'akari da ƙasashe irin su a nan Afirka da za ka samu 99 cikin 100 musulmi ne, ba su da yawa. Wanda yana daga cikin ɓatancin da aka dinga wa ƙasar, jingina ta ga talauci, saboda kawai ƙasa ce da kusan ka iya cewa 100 bisa ɗarinta musulmi ne. To abin da ya faru ya zo ya faru. Muna da a matsayinsu na 'yan uwanmu, mu da muke daga nesa muna da haƙƙi mu yi musu addu'a Allah maɗaukakin sarki ya hana shiga ƙasar faɗawa cikin matsala. Sannan jan hankalin da zan yi, zanga-zanga da na ga 'yan ƙasar sun fara, muna kira ga al'ummar Nijar, don Allah zanga-zangar da suka fara, wacce na ga ta ɗauki wani yanayi, su yi haƙuri su janye ta. Ƙasar ku tana da maƙiya, wanda dama wanda suka bibi program ina da safe, hatta maganan saifa ɗin nan da ake magana, kuɗi ne da yake ɗauke da unwani na ana so a nuna muku har yanzu kuna ƙarƙashin bauta ta ƙasar Faransa. Kuma na faɗa a ɗazu da safe, na ce hatta halin da kuke ganin muna ciki a Najeriya na tsadar rayuwa, wallahi har yanzu yana da alaƙa. Saboda haka wani in ya ce maka an samu 'yanci, ƙarya ne. Maganan bauta daina ta aka yi da waccan sigar, sai aka dawo aka canza mata wata siga. Amma wallahi tallahi har yanzu da mu da ake shugabanta da shugabanninmu duka bayi ne. Ko ka yadda ko ka yadda, haka abin yake. To muna kira ga ƙasar Nijar, tunda tana da maƙiya a yanzu da su suka ƙaƙaba mata take cikin masifar da take ciki, don Allah su yi haƙuri su kauce ma zanga-zanga, domin yin zanga-zanga a fahimtar mu abu ne da zai taimaka mu wajen mayar da ƙasar baya. In aka ci gaba da yi, abin ya koma rigima da tashin hankali, to daga nan ne duk wanda zai biya buƙatar shi kuma in ma wargaza ƙasar ake so a yi, za a yi. Wanda suke amfanuwa da ita daga waje ma dama ƙasar za ta wargaje, in dai buƙatar su za ta biya su, wargaje wa ƙasar ba damuwa ba ne a gurinsu. Saboda haka dan Allah muna kira zuwa ga mutanen Nijar masu zanga-zanga, abinda zai riga ya faru ya riga ya faru, kuma ba a iya dawo da baya gaba. Dan Allah su yi haƙuri, maganan zanga-zanga da ƙone-ƙone da tashin hankali, dan Allah su kauce masa. Kada a shiga rigar su a yi amfani da ita wajen biyan buƙatar ƙara kawo ma ƙasar su matsala. Wannan shine saƙonmu da muke da shi na farko. Sannan haka nan Najeriya ma, halin da ake ciki na maganan farashin man fetur, ko akwai ƙungiyoyi da aka ce za su fito zanga-zanga, ku yaushe ne, da ma'aikata da waye ko kuwa? Domin muna ba da shawara ko a nan in za a yi zanga-zanga, shige gida, kar ka fito. Kuma wallahi inda za su nemi wani matakin su bi da zai fi akan zanga-zanga, don ana iya sanin an fara ta, amma ya za ta ƙare? Yanzu yadda aka shiga cikin fi halin ha'ula'in nan, wallahi da kun fara zanga-zanga wani zai kalli shagon wani ya daka kabbara ya ciki. Tsakani da Allah, haka ne ko baka ba ne? To an fara zanga-zanga, kai musulmi kana jin jiki, shi ma wanda ba musulmi ba duk ana jin haushi. To shi kuma wani a daidai lokacin yana iya ɗibar dukiyar musulmin, yana iya ɗibar dukiyar wanda ba ba. To shikenan sai a yi kabbara. Ga zafin da ake ciki sai faɗa. Sai yanzu sai kaga an ɗauki abu abin da asali ba na addini ba ne a Najeriya, a yamutsa shi ya koma na addini, ya fi komai sauƙi. To da Allah muna ba da shawara, nasiha ce, duk yadda kake ganin ƙasar a haka, to a shiga yanayin da za a shiga tashin hankalin da fitowa daga gida ma, kai dama ko ba a shiga matsala ba ana cikin matsala, kana matsalan, to in kuma aka sake shiga matsala ya za a yi? Saboda haka dan Allah jama'a a yi haƙuri a kauce ma zanga-zangan nan. Wannan ita ma nasiha ce muke. Sannan magana ta gaba, akwai wato A ɗan uwa Malam Muhammad Kabir daga Kwatano yana buƙatar addu'a, yana fuskantar wasu al'amura. Ɗaya ne daga cikin memba na organization ɗinmu. Dandan mutanen da ke Kwatano in za su ba da gudunmawa ta hannunsa suke bayarwa. Jama'a, da Allah a saka shi cikin addu'a, yana fuskantar wasu al'amura. Shine shugaban Ahlus Sunna na Benin gabaki ɗaya. To ɗan uwa Malam Muhammad Kabir yana fuskantar wasu matsaloli, da haka muke roƙon Allah 'yan uwa su saka shi cikin addu'a, Allah ka yi masa mafita. Sannan sai maganar Imam ya mun magana, ya ce min akwai wani bawan Allah yana buƙatar gudunmawa da taimako. Sannan wannan masallaci yanzu muke so za mu yi amfani da wannan majalisi a neman masa gudunmawa. Ne kuma tun da Imam ne ya ce a yi, to za a yi. Ko kuwa Imam, kafin a gama sallah za a yi neman taimakon nan ko yanzu? Eh, yanzu ya fi ku? To kuwa, to tun da a yi sallah ku? Eh, to shi kenan, barin an yi sallah, ni da na ce a yi da Imam ya kawo, ni zan fara bayarwa. To kuma duk wanda yake da shi ya ji tsoron Allah ya kawo. Ko kuwa kaga an ce la tanha an khuluqin wa ta'ati mislahu arun alayka idza fa'alta azim. To tunda ni na Imam ya kawo ya ce ayi, kuma ko ba yawa mun san da cewa ana cikin fi sa'atul usrati, ko kuwa? Eh, yanzu ya kamata. To wannan shine Imam ya yi magana, insha Allah kuma za a ba da taimako ga wannan bawan Allah da ɗaya ne daga cikin bayan Allah da sun kai musu wanda lallai suna buƙatar gudunmawa wannan sai an kawo musu ɗauki. Eh eh. To sai magana ta ƙarshe da zan rufe da ita. Mai girma gwamnan jihar Kaduna, Malam Uba Sani, sanata kenan, Allah ya saka masa da alkhairi. Wanda ya saurari firar da BBC ta yi da shi mai minti 9 da saƙon 13, ya yi iya ƙoƙari a matsayinsa na gwamnan jihar Kaduna wajen bayyana wa mutane abin da ya shafi makomar abin da ake maganar za a bayar a matsayin tallafi ko gudunmawa. Ya faɗi cewa a matsayinsa na wanda ya yi aiki da bankuna, ya yi alaƙa da su tun a baya, idan an ba da irin wannan kuɗaɗen, cewa 75 cikin 100 mutanen da ke rayuwa a arewa ba sa amfanuwa da kuɗin, wanda ke rayuwa daga kudu su suke amfanuwa da kuɗin. So ƙoƙarin da ya wajen bayani farko tukunna, yana ƙoƙari yanzu cewa duk wani mutum a jihar Kaduna da ba shi da account ya yi ƙoƙari ya zamanto ya buɗe account. Sannan ya yi ƙoƙari wajen bayyana wa duniya cewa yanzu wannan kuɗin da ake magana, dala miliyan 800 da za a ciwo bashi a rabawa mutane a matsayin subsidy, idan an raba kuɗin nan yanzu, ya tabbatar da cewa cikin kaso 10, kaso 100 na kuɗin, mutanen da ke rayuwa arewa ko kaso 10 ba za ta samu ba. To yanzu ka kaddara a ce ma inda maganan account ne kaɗai, dala nan da yawa akwai wanda suna da account ko ba su da shi. Idan an raba irin wayannan kuɗaɗen, dala mutum nawa suke samu a cikin ku? Wanda sai dai ji labari an rabawa. So gaskiya bayanan da ya mai girma gwamnan jihar Kaduna, Malam Uba Sani, ya yi ƙoƙari gaskiya don a matsayinsa na shugaba a yanayin halin da ƙasar take ciki ya fito ya irin waɗannan bayanan. Wannan ya nuna cewa lallai al'ummarsa tana gabansa kamar yadda ya ɗauki ainihin wato alƙawari. Sannan kuma ya yi magana akan abin da ya shafi tsaro a jihar Kaduna da kuma abin da ya shafi aikace-aikace da za su fara kusan local government 23 lokaci ɗaya. Muna buƙatar 'yan uwa su ci gaba da sashi cikin addu'a. Abinda suka ɗauko na alkhairi, Allah ka ba su ikon yi. Wanda suke da shi ƙudurin na alheri, shi ma Allah ya ba su ikon zartarwa. Abinda muke ganin ba daidai ba ne, to muna roƙon Allah ya canja shi ya koma ya zama daidai don al'umma ta samu sauƙi. Wayannan shine saƙonan da muke da shi. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.